Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Za mu fara darasinmu na biology daga concept of living thing. Wannan duniyar tamu gaba ɗaya ta zahiri ta ƙunshi abubuwa ne masu rai da abubuwa marasa rai. Akwai abubuwa masu rai kamar irin su macizai, kwaɗi, ƙadandoniya, akwai tinkiyoyi, mutane, akwai kuma abubuwa marasa rai irin su biro, irin su rana, irin su wuƙaƙe, irin su allurai, duk dai ga su nan. Saboda haka za a lura cewa abubuwa da suke masu rai yawanci sun fito ne daga abubuwa marasa rai, wanda ya ƙunshi ruwa, iska da ƙasa, wanda duk abubuwa ne marasa rai. Kuma idan sun mutu yawanci sukan koma ainihin ƙasa ɗin ne. To wannan yana daga cikin tabbatattun abubuwa a ilimin biology. Shi idan za ka yi defining, wato ka ce menene biology, za ka yi defining as the study of living things, both plant and animal. Wato ilimi ne da yake karantar abubuwa masu rai gaba ɗaya, tsirrai da kuma ainihin dabbobi. Shi kansa kalmar biology ɗin an ƙirƙire shi ne aka haɗa daga kalmomi biyu na yaren mutanen Girka, wato Greeks. Da farko bio ɗin, kalmar bio a yaren Girka yana nufin wato abubuwa masu rai. Logos ko kuma logy ɗin yana nufin wato ilimi, wato karantar abubuwa masu rai, ilimi na abubuwa masu rai. To wannan shi ne wato biology. Za mu fara da characteristics of living thing, ma'ana siffofi ko alamomi na halittu waɗanda suke masu living thing. Shi wannan a biologance akwai dabara da ake idan mutum yana so ya riƙe karatu, wanda sai a rubuta wasu kalmomi wanda kowanne kalma ɗaya na harafi yana da ma'anarsa. Kamar misali, wannan characteristics of living thing ko halayya na abubuwa masu rai, za ka iya rubuta shi da Mr. Niger. Mr. Niger, ka ga Mr. Niger, MR Mr kenan, Niger kuma Niger. Salamu alaikum warahmatullah.